Wato bayanai da suke fitowa daga Amurka sun tabbatar da cewa a watan da ta gabata an yi zaman NATO da shugaban ƙasa Trump, NATO summit da aka yi a Turkiya. So akwai wani jirgi da Qatar suka taɓa bashi, na Qatar Airline One ne in ban manta ba. Ya, suka ba mu shugaba Donald Trump kyauta. So da wannan jirgin ya yi amfani ya tafi summit ɗin. So da bayan an gama summit zai koma Amurka, sai aka bashi bayanan sirri akan cewa akwai shiri da Iran ta yi gangariya domin kawar da shi, maybe through saka masa abun fashewa a wannan jirgin ya fashe da shi da wasu abubuwa. So abin da zai ba mutane mamaki shine shugaba Donald Trump sai aka fasa tafiya a wannan jirgin. So jirgin da duk duniya har da Amurkawa suka yi amfani ya koma, ashe ba a cikin ta ya koma ba. Akwai wani amfani, akwai wani catering box koya ne zan ce, wanda ake amfani da shi a airport na saka ma ma'aikata abinci da kuma mutanen jirgi, da gan shi ana tura shi a ciki na da ɗan girma. A ciki aka saka shugaba Donald Trump, aka tura shi zuwa wani wuri, aka saka shi a ƙaramin jirgi kafin ya yi flying ya koma UK. So abin da ya ba mutane mamaki abu biyu ne, scenario guda biyu ne. Wasu suna zargin cewa tabbas akwai shiri na Amurka tana so ta kawar da shi, ka gani? Wasu kuma suna ganin a'a, ba shiri bane, propaganda ne Amurka ta shirya domin ta convince mutanen ƙasanta cewa mutanen Iran suna da niyyar kawar musu da shugaban ƙasa. So a tunaninsu, yanda suka kawar da Ayatollah Khamenei ya haɗa kan Amurkawa. So idan aka fito da wani propaganda da nuna cewa ana so a kashe shugaban ƙasa Trump, za a samu goyon bayan al'umman cikin gida, wato Amurkawa. Hakan zai ba su dama su yi abin da suke so a wannan yaƙi. So kasancewa haka, so amma both ways ka ɗauka wannan shiri da suka yi na propaganda misali da aka tafi da shi, shine sun shirya propaganda domin bakanta Iran a fuskan duniya, amma kuma hakan sai ya ƙare wurin cima Amurka mutunci, wurin nuna gazawan Amurka wurin tsare shugaban ƙasarsu, wanda a duniya ana magana akan cewa Amurka ita ne da ɗaya a ƙarfi, ita ne na kaza. Ya aka yi ƙasa irin Iran ta yi wa shugaban ƙasan ku barazana kuma kuka tsorata haka har aka kasa tafiya da shi a jirgin da ake tunanin za a yi? Ina jami'an tsaron suke? Ina wannan tsaron da kuke da shi? So idan ma propaganda ne, ya kunyatar da su a idon duniya domin nuna gazawan Amurka a idon duniya. Idan kuma da gaske ne, Iraniyawan da gaske sun making attempt ne, haka yana nufin cewa Iran abin tsoro ne ta fiskan kar ka taɓa musu yanci, kada ka taɓa wani abu da idan har shugaban ƙasan Amurka Iran za ta yi barazana kuma ya tsorata, jami'an tsaron su tsorata wurin tura shi a cikin abun abinci, to kai kuma waye kai da ka zo ka musu barazana? Both ways in ka duba, like ɗaukaka ne mai Iran. Shi yasa one thing da ni na fahimta a rayuwa, ka gane, duk lokacin da Allah ya ce za ka yi nasara, duk abin da za ka yi, ka yi shi kawai don Allah. Idan Allah ya ce za ka yi nasara, ko za a shirya maka sharri, za a shirya maka wani munafurci da niyya a kawar da kai, wallahi a ƙarshe sai ta favoring ɗinka, ta baka ɗaukaka da lissafin. So irin it's very crazy yanda abin ya faru da kuma yanda Amurka ita ne a yau kuma take tsoron irin wani abu makamantan haka. But ways Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.